Salamu alaikum mutanen Nijar gaba ɗaya. Yau na zo muku da wani bayani da kuma dubiya da za ku yi daga cikin wannan tafiyar. Wato mutanen tarayya ba su da aiki sai su ce mana sun mana aiki, sun yi mana hanyoyi, sun mana likitoci, sun mana makarantu. Jama'a, bari muku ƙaramin misali. A cikin shekara 2 da wata 7 zuwa 8 da shugaba Bazoum ya yi mulkin Nijar, sun ciwo man Nijar bashin biliyan 5,200 cikin shekara 2 da wata 7 zuwa 8. Bashin da tun da aka milki ba taba ci mu Nijar irin wannan bashi cikin ƙaramin lokaci haka. Shekara 2 da wata 7 zuwa 8, wata 8, biliyan 5,200 sun ciwo ma Nijar wannan bashi. Bayan kar ku manta sun ce duk wasu hanyoyi da muke gani a Nijar, Tarayyar Turai ce take mana su. Tarayyar Turai take ba su kuɗin shiga da suke biyan ma'aikata da shi. A mulkin ku kun sai da uranium wanda ba taba sai da irin shi ba sai zamanin kunci da aka gino uranium ɗin da ya fi naku ya wanda aka malakabi da boom uranium. Shi ma ba a saida shi irin darajar da kuke sai da uranium a yanzu ba, saboda a lokacin uranium bai yi wata daraja ba kamar yadda ya daraja a lokacin mulkin ku. Duk da kun zubar da kaso uranium, uranium ɗin Nijar kuna sai da kilon ɗin uranium a kan jika 4. Shugaba Tchiani ya mayar da uranium ɗin Nijar a kan jika 136 irin na ƙasar Canada. In kana sai ka sai, in baka sai ka bari. Don Allah jama'a, ina so ku ku hidda son rai, ku yi kanku adalci, ku gane wanga mutane aiki ne suka zo, ko sun zo su cika bankunan su da kuɗi, ko su gyara bukatunsu, ko kuma su kashe ƙasa. Cikin shekara 2 da wata 7 zuwa 8 an ci bashin biliyar 5,200. Wai wanda aka rubuta ne, baka san kuma wanda aka sace da wanda aka yi badakala aka yi kwana da su. Kuma kar ku manta sun sai da uranium, sun sai da man fetur, sun sai da ma Mali, sun sai da ma Najeriya. Abinda suke sai da ma Mali ko Najeriya suna sai da shi akan 40, 35, suna sai da ma ɗan ƙasa shi kan 100 da dala 8. Wanga mutane sun zo gyaran ƙasa ko sun zo rusa ƙasa? Wai wanga mutane in ba mu tsine musu albarka, me za mu musu? Wallahi akwai abin da ya fi ƙarfin tsinuwa, to tsinuwa shine za mu musu. Dan tsinuwar ita muke ganin matakin da a tsakanin mu da su, tunda mu ba za mu iya bugun su ba, za mu iya kashe su ba, za mu iya musu komi ba, sai dai mu tsine musu mu bar su da Allah. Mu muna roƙo ga mai girma Tchiani da ya ƙara zurfafa bincike, dan ba su kaɗai ba ne ba, a bincika kuɗaɗe da aka sata da filayen da aka aune ba bisa ka'ida ba, da gidajen da aka saida, filayen gwamnati da aka yi wani gine-gine na banza ba bisa ka'ida ba. Ya tabbatar da an dawo da wa'annan kuɗi na ƙasa na talakawa, wanda dalilin haka na yau talakawan Nijar su wace. Matasa babu su Nijar, kashi 100 cikin matasan Nijar, kashi 80 suna ƙasashen waje. Wanda suke gida sai wanda suke karatu ko wanda suke da gata. Wacce irin masiba ce a ce ƙasanmu tana ƙasa ta huɗu ko ta biyar wajen arzikin ƙasa cikin duniya, amma mun yi kowa walaƙaita cikin duniya, mun yi kowa yuwa cikin duniya, mun yi kowa ganin masiba cikin duniya. A mulkin ku ba abin da muka gani sai masiba da tashin hankali. Amma da kama ɗan tarayya magana dan bai da kumiya, bai da tsoron Allah, sai ce mun yi hanyoyi, mun yi likitoci, mun yi kaza. Da bashi kun ƙasa ƙasa akan wanga bashi da kuka ciyo. Wai da ku shekara 5 ko 10 ba a san adadin dubaben da za ku ciyo ma Nijar ba. Ko da wani shugaba ya zo a karɓi mulki, sai ya yi da shekara 5 yana kokowa da biyan bashi, ko in turawan sun ji tausayin shi sun yafe mai wannan bashin da suke bin shi. Wanga zalunci ne. Muhammadu Isu da Bazoum da sauran makarrabai na tarayya wanda suka sa hannu aka cuci Nijar, mun bar ku da Allah, mun bar ku da Allah. Allah ya tsine muku albarka, Allah ya walakaita ku da ku da iyalanku tun nan duniya kamun ku je lahira. Kuma insha Allahu da kun ki da kun so, kuna gani, kuna raye, kuna kallo, Nijar za ta canza kuma za ta ci gaba. Kuma in Allah ya duniya dan manzo, mun gane ku daga wanga lokacin ba za ku sake sako mana wata kalar riga ku zo mana da wasu dabarun ku ba. Za mu ƙara gaya mu ƙannanmu da ɗiyanmu da uwayenmu ma da wanda ba su sani ba, ku suwaye, Ko nan shekara nawa ne kan gudan ku ya taso ya ce zai raɓi shugabancin Nijar, saboda ku kun zo ne ku walakaita Nijar, ku sadaukar da Nijar, ku sayar da Nijar akan bukatunku. Shi yasa kuka yi makanku fasfor guda BBB. Ko da Nijar ta yi zahi, za ku koma wasu ƙasashen da zama. Nijar ba ku da wani kamfani naku wanda ku gina aljihunku wanda 'yan ƙasa su ci gaba. Duk kun ɗauki kamfanonin ku kun kai su waje, can ake muku biɗar kuɗi, can ake muku duk abin da ake muku. Allah ya saka mana tsakaninmu da ku. Zan dawo muku wani karan.